Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Muwaddat wanda Aisha ya Bago da ta rubuta. Zai kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Littafin Muwaddat, babi na 45. Yana gama shiga bayan ya janyo ta jikinsa, a hankali ya manne ta da kirjinsa, haɗe da zagaye hannuwansa duka akan cikinta. A hankali ya shiga shafa cikinta zuwa ƙasan mararta yana lumshe idanuwa, cike da shauƙinta ya soma tafiya da ita a cikin bayan. Bai tsaya a ina ba sai gaban madaidaicin miran da ke manne da bangon bayan. Ya ja ya tsaya yana mai ɗora haɓarsa bisa kafaɗarta, yana busa mata iskar bakinsa, tsira mata tsamammun idanun shi yayi masu matuƙar tsuma zuciya da raunata gangar jiki tare da tada sha'awa. Take tsoron yanayin yadda yake kallon nata ya mamaye zuciyarsa. Ta san babu abin da kallon nasa ke nufi sai tsagwaron sha'awa da ba buƙatuwa wanda take jin ita kuma san ba za ta bashi wannan damar ba, matuƙar ba tarewa ta yi a gidansa ba. Kafin wani lokaci tuni ya soma fidda ta cikin hayyacinta, don salon wasannin da yake aika mata babu macen da za a yi shi sha'awar ta bata motsa ba. Amma ta basar ta yi tamkar bata san abin da hakan yake nufi ba. Muryarsa a kasalance ya ce, "Ina son abin da zaki haifa min Muwaddat. Kusan ma na matsu wallahi na ga abin da zaki haifa wa ƙaninki Muhammad Awal." Kana ya zarce da aikata mata da wasu zafafan romancing ɗin masu zautawa. Kaɗan ya rage bata sake ƙara ba, sosai ta ji zuciyarta na bugawa a dalilin sha'awar da ke bijiro mata ko ina a jikinta. Shiru ne ya ratsa bathroom ɗin, bai sake cewa da ita komai ba, kamar yadda ita ma bata yi yunkurin cewa da shi komai ba, illa wasanninsa masu rikitarwa da yake ta faman aika mata yana raba ta da kayan jikinta. Kafin ta yi wani yunkuri tuni ya gama burkice mata, tun tana ƙoƙarin hana shi har ta daina saboda jin daɗin abin da yake mata. Tsayuwa ce ta gagare su, don haka ya ɗaura ɗaukar ta cek sai bedroom. Bai dire ta a ko'ina ba sai a tsakiyar gadonta ya kwantar da ita, haɗe da kwantowa jikinta, yi mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa, zuciyarsa na dukawa. A hankali numfashinsa da nata ya shiga gauraya guri ɗaya, tamkar wani kumurcin maciji. A hankali ya kai bakinsa ya tsotsa kan nipples ɗinta, yana ɗaura hannunsa ɗaya kan ɗayan nipples ɗin nata. Yadda yake tsotson nipples ɗinta ɗaya, haka yake murza kan nipples ɗinta da yatsunsa biyu. Take hakan ya haddasa mata shiga wani yanayi mai wuyar misaltuwa. Numfashi kawai take janyowa a hankali tana fitarwa, gaba ɗaya ta manta wai fushi take da shi a wannan lokacin. Hannuwanta duka ta kai ta kamo fuskar shi da shi, tana kallon cikin ƙwayar idanunsa da suka gama rikicewa tsabar jarabar da ke cinsa. Limshe tsumammun idanunsa yayi, yana sake busa mata numfashinsa, kafin daga bisani ya haɗa bakinsu guri ɗaya ya dinga tsotsar lips ɗinta da harshenta haɗe da haƙoranta. Cikin wannan salon da yake mata har ya ratsa jikinta ba tare da san lokacin da ya shige ta ba, illa wani sanyayyen daɗi da ta ji ya ziyarce ta tun daga gangar jikinta har cikin kwakwalwar kanta yana circulating. A hankali ya dinga binta ba tare da ya danne mata ciki ba. Tun tana jin daɗi ta zo tana jin zafin abin da bata taɓa experience ɗinsa ba kenan a tun da ta shiga duniyar sex sai a wannan lokacin. Duk da yake haƙarsa bata nuna masa gajiyawarta ba, saboda ganin yadda jikinsa ke sake bari yana ɗaukar rawa. Kusan awa ɗaya bai da niyyar sauka a kanta. Iya dauriya tana yin jin ta yi ta. A hankali ta kamo lips ɗinta na ƙasa ta ɗan ciza tana runtse ido. Shi ko babu abin da yake sai juya ta yake yadda ransa ke so. Lokacin da ya kusan zubar da abin da ke mararsa ya soma shigar ta da ɗan ƙarfi ƙarfi. Ai zuwan su gurin yasa ta fara hawaye saboda azaba, don ji take kamar yana taɓo abin da ke kwance cikin ta ne. Hannuwanta ta kai ƙirjinsa tana yatsa na fuska, shi kuwa aikin hakarsa kawai yake, jikinsa na kaɗuwa. A hankali ta ce, "Bunayya, ciki na da bayana, marata kamar za su balle, na gaji." Ai bai san sanda ya miƙe zumbur daga samanta ba, yana janyo ta jikinsa ya rungumo ta tsam jikinsa, yana fidda numfashi yana shafa bayanta cikin kaɗuwa. "Sorry Muwana, da na daina, yanzu ya kike ji?" Ta yi masa banza don takaici, don ta san ya bar ta ne kawai saboda cikinsa da ke jikinta. Sannan a can baya idan ta ce ta gaji yake ƙin barinta ta huta, sai dirje ta son ran shi. "Mu je ki wanka ki zo ki kwanta ki huta." "Ka tafi abinka kawai, idan na gama hutawa zan yi da kaina." Don ta san ba ƙaramin aikinsa ba ne a bayan ya canza salo. Bai takura mata ba, ya sanya kayansa ya bar ɗakin. A daddafe ya shiga ɓangaren sa, toilet ya wuce kai tsaye sakarwa kansa ruwa. Ya jima yana sakarwa jikinsa ruwa sannan ya fito ya bi lafiyar katifa yana kankama jikinsa don yayi sex ɗin da yayi da ita tamkar tsokano kansa yayi. "Ummi, tun da abin nan ya faru Hakan nan ta rage yin wasu abubuwa game da rayuwarta da mijinta, domin ko sound ɗinsu ba a ji idan suna tare da Abi. Hatta fannin soyayya da barkwanci duk sun daina, matuƙar Muwaddat ko Bunayya na gurin, saɓanin da. Kullum gurin Allah garin Allah ya waye sai Bunayya ya kira Yayi Akram ya ji yadda jikinsa yake. Yau dai tun da garin Allah ya waye ya sa aka wanke masa motarsa da zumar zuwa duba lafiyar Yaya Akram, saboda jiya san bai ji daɗin yadda suka yi waya da shi ba. Muryarsa da ƙyar take fita, gashi haka nan yake jin gabansa na faɗuwa, zuciyarsa na tsinkewa, gaba ɗaya ya rasa mai ke masa daɗi. Kawai ya ɗaura abun akan halin da yake ciki ne. Bayan an gama wanke motarsa ya shiga ya bar gidan, bai tsaya ko ina ba sai Ilori. Kai tsaye fat ɗin Momi ya nufa cike da matsanancin jin kunyarta. Suka gaisa, ko minti 2 cikakke bai yi ba ya fito ya ɓangaren Yaya Akram. Yana ganin sai ya sauke ajiyar zuciya saboda yadda ya yi tunanin zai gan shi, sai ya ga akasin haka. Suka yi wa juna murmushi tare da runguma junansu, sai dai har lokacin gabansa bai daina faɗuwa ba. Yaya Akram ya shiga shafa bayansa, kamar ka san ina cike da buƙatar son ganin ka domin tattaunawar abubuwa masu muhimmanci da suka danganci rayuwata. Amma rayuwa ba ta da tabbas, gara dai na sake faɗa maka wasu abubuwan da suka shafe ni. Ya zare su a jikinsa, suka zauna suka yi shiru suna kallon juna tamkar ranar suka soma ganin juna. Meye shi abin da za mu tattauna, Yaya Akram? Dan Allah ka rage wa kanka wannan damuwar. Wai ma mai zai hana mu sanar wa su da abin da bai faru ba? Shi ake gudun fitowarsa, wanda ya riga da ya faru kuma sai haƙuri. Na sani Awwal, yanzu haka Paulina ta haifi cikin jikinta, ta haifi namiji, ka gan shi. Ya ɗauko wayar sai ya shiga gallery domin fito masa da hotunan baby. Ya miƙa masa wayar. Sanda bane ya tsira wa screen ɗin wayar ido ya kasa ɗauke idanun shi saboda kyawun yaron ya zarta tunaninsa. Kama yake da Yaya Akram sak komai da komai. Sautin muryar Yaya Akram ne ya sa shi ɗauke idanunsa akan hoton. Ni ma yanzu ina da burin sanar masa da komai kafin Paulina ta zo, don ta damu matuƙa tana son zuwa a cikin lokacin nan. Yanzu yadda zan sanar masa kawai nake ji fargaba. Bunayya ya ce, kana da ni Yaya Akram kake wani fargaba? Kawai ka bari, ni na san yadda zan yi. Yaya Akram ya kamo hannuwansa cikin nasa, faɗa min yadda za ka yi. Me za ka faɗa masa har da za su fahimce ka? Ka kwantar da hankalinka. Ba zan yi abin da na san zan zubar maka da mutunci ba a gurin su Daddy. Komai zai tafi daidai yadda za mu samu nasara, kuma I'm very sure nasara ce za ta biyo baya. Suka yi murmushi suna sake runguma juna, sannan suka ci gaba da hirarsu har dare suna tare suna ɗebewa juna damuwa har suka samu natsuwar zuciya. Washe gari Bunayya ya so komawa, amma Yaya Akram ya sake riƙe sa. A taƙaice sai da Bunayya ya yi kwana 3, cikin ta uku da tsakar dare Yaya Akram ya farka da matsanancin ciwon ƙirji. Tun yana iya daurewa har dai ya kai ga tashin Bunayya da ke bacci. Ya tashi a matuƙar firgice yana matsowa kusa da shi sosai. Yaya Akram, me ke damun ka? Kirjina da cikina Awwal, kirjina da cikina ke ciwo. Ya kasa karasawa illa riƙe daidai saitin zuciyarsa da yayi da iyakacin karfinsa yana juya kai. Hankalin Bunayya ya tashi saboda ya san yadda azabar ciwon ciki yake, koda bai san na ƙirji ba. Cikin matsanancin tashin hankali ya je na iya sanarwa su Daddy, suka nufi hospital da shi. A cikin mota kansa na kan cinyar Bunayya, haka hannunsa na sarƙafe cikin na juna. Yaya Akram ya dinga motsa baki alamun yana son yin magana. Jikin Bunayya na rawa ya kai kunnensa daidai bakinsa. Awwal, ‘'ya'yana, ‘'ya'yana. Awwal, kar ka bar su su yi rayuwar maraici. Ina son su Awwal, ka so su tamkar ‘'ya'yanka. Na sani kai majibancin al'amurana ne ko bayan bana raye. Ina son ‘'ya'yana amma bana jin zan rayu da su. Na yi nadamar abin da na yi, na tuba ga Allah. Ya Allah, na tuba, ka gafarta min. Ƙarasa maganar yayi yana salati mai haɗe da azabar ciwo, yana janyo numfashi da ƙyar, ƙwayar idanunsa na sake birkicewa. Muryar Bunayya na rawa ya ce, zan yi iya ƙoƙari na, zan dawo maka da farin cikinka. Ba za ka mutu ba sai ka yi rayuwa da su. Faɗa min full detail ɗinsu, zan je har Spain na zo maka da su. Hankalin iyayena ya sake tashi, san ba su fahimci manufar maganar Bunayya ba saboda muryarsa suke iya ji saɓanin na Yaya Akram. Sannu sannu Yaya Akram, ba za ka mutu yanzu ba, haka Bunayya ya ta jera masa sannu, hankalinsa na sake tashi saboda yadda idanunsa ya ƙara birkicewa. Gaba ɗaya hankalin Daddy ya sake tashi, ya rasa gane kan maganar su dan dai baya iya jiyo abin da Akram ke faɗi. Har lokacin sai amsar da Bunayya ke bashi yake iya ji. Tun kafin su ƙaraso hospital ɗin rai yayi halinsa, amma maso rai wawa Bunayya ya ɗauka ciwon ne ya lafa, hakan yasa hankalinsa ya ɗan kwanta, sai dai gabansa bai bar faɗuwa ba. Ko da suka ƙarasa hospital ɗin, dakta na duba ya Akram ya tabbatar da ya rasu dan ya rufe su ya soma ƙoƙarin fita. Da wani irin kallo Bunayya ya bi shi da shi, sannan ya maida kallonsa ga Yaya Akram da ke kwance haɗe da yaye zanin da likita ya rufe shi da shi.
Ko likitan bai faɗa masa ba, ya san rasuwa yi, tunda shi ma likita ne. Kallon gawar Yayi Akram yake, hankalinsa a tashi, fuskarsa shar tamkar wanda bai rasu ba. A hankali wani irin kunci ya shiga mamaye zuciyarsa. Shikenan Yayi Akram dan uwansa mai son shi da ƙaunarsa, mai ƙoƙarin ganin farin cikin sa, ya mutu, burinsa bai cika ba, ya rasu ya bar shi. Maganganun su na daren jiya kafin su yi bacci ya dinga dawo masa. Dama hirar ƙarshe suka yi da shi, ashe da gawa yayi ta sharing secret ɗinsa bai sani ba. Ashe daman dan su yi sallama da shi ne ya takura kansa zuwa gare sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya dinga furtawa yana sake maimaitawa. Ya kamo gawar Yaya Akram jikinsa ya rungume sosai. Hawaye na wanke masa fuska. Duk yadda yake jin tsoron gawa, sai ya ji baya jin tsoron ta Yaya Akram. Wasu zafafan hawaye ne suka gangaro masa. Bai taɓa yi wa mutuwa kuka ba sai yau. Ko ji yayi an yi mutuwa, sai dai yayi addu'a kawai, amma baya jin mutuwar a jikinsa. Ashe haka waɗanda aka yi wa mutuwa suke ji. To masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.